Ina so na tabbatar da cewa ba zan riƙe kowa da gilli ko wani damuwa ba, domin na yi imani da cewar Allah shine yake yin komai a lokacin da ya so. A shirye nake don yin aiki da kowa domin ci gaban jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yanzu lokaci ne na haɗa kai domin aiki tare da zimmar taimakawa al'ummar jihar Kano da kuma ci gaban jihar Kano. Ina kira ga dukkan 'yan jam'iyyar mu ta APC da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu aje rashin fahimtar da ke tsakaninmu, mu rungumi tsarin haɗin kai domin yi wa al'ummar jihar Kano aiki da kuma ci gaban jihar Kano. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda shi ke bada mulki ga wanda ya so a san da ya so. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jaddada godiya ga Allah bisa wannan zaɓi da ya yi mana domin kasancewa a wannan bagire wanda mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya tura suna na majalisar dokoki ta jihar Kano mai albarka domin tantancewa da sahalewa domin mai girma gwamna ya rantsar da ni a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Hakika abin farin ciki ne ka samu damar hidimtawa al'umma da suke ƙaunar ka kake ƙaunar su. Ina miƙa godiya da jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya nuna ƙauna gare ni wajen bani wannan dama domin yin aiki tare da shi. Hakika wannan abin alfahari ne, musamman ganin irin ayyukan ci gaba da yake yi a jihar mu ta Kano. Ina roƙon Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciya domin taimakawa mai girma gwamna a ƙoƙarin cimma burinsa na tabbatar da ganin ya fifita ci gaban Kano fiye da komai. Al'ummar jihar Kano, babu abin da zan ce muku sai dai kawai na ce na gode, na gode, na gode, domin bani da kalmomin da za su isar da godiya ta gare ku bisa wannan ƙauna da kuka nuna min. Ina mai muku bishara da cewar insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba ƙarƙashin shugabanci da jagoranci na mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Hakika wannan zaɓi lamari ne mai cike da ƙalubale, domin zaɓar mutum guda a cikin al'umma mai albarka irin ta Kano ba abu ne mai sauƙi ba. Ina so na tabbatar da cewa ba zan riƙe kowa da gilli ko wani damuwa ba, domin na yi imani da cewar Allah shine yake yin komai a lokacin da ya so. A shirye nake don yin aiki da kowa domin ci gaban jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yanzu lokaci ne na haɗa kai domin aiki tare da zimmar taimakawa al'ummar jihar Kano da kuma ci gaban jihar Kano. Ina kira ga dukkan 'yan jam'iyyar mu ta APC da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu aje rashin fahimtar da ke tsakaninmu, mu rungumi tsarin haɗin kai domin yi wa al'ummar jihar Kano aiki da kuma ci gaban jihar Kano. Dole ne a wannan gwagwarmaya mu jaddada godiyarmu mara iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mu jaddada godiya ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma uba Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mutane irin su Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da Right Honorable Abubakar Kabir Bichi, dan majalisar tarayya mai wakiltar Bichi wanda muke alfahari da shi, da kuma shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano Right Honorable Jibrin Ismail Falgore da Right Honorable Alasan Ado Doguwa da shugaban jam'iyyarmu na APC mai albarka Alhaji Umar Haruna Doguwa da Right Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da dukkanin 'yan majalisarmu na tarayya masu albarka da dukkanin 'yan majalisarmu na jiha masu albarka da Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo da sauran shugabanni da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar mu ta APC mai albarka da shugabanni na al'ummar jihar Kano baki ɗaya da 'yan kasuwanmu masu albarka da malamanmu da limamanmu da ɗaukacin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Yana roƙon Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairi duniya da lahira tare da dukkanin al'umma baki ɗaya. Insha Allahu ba za mu ba da kunya ba ga mai girma gwamna. Muna da yaƙini amana ce ta sa shi yarda da amincewa da ni a wannan matsayi cikin ɗimbin al'ummar da ke gabansa na jihar Kano. Muna shaida masa cewar da yarda Allah zan riƙe masa amanar shi da kuma amanar mutanen Kano yadda ya kamata. Ina kira ga al'umma da a taya mu da addu'ar Allah ya ba mu ikon yin adalci da kamanta gaskiya a wannan nauyi da Allah ya ɗora mun da kuma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano domin ci gaba da aikace-aikace na alkhairi a jihar Kano da kuma tabbatar da zaman lafiya da yalwar arziki a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka.